Mashin na sata. Na sai da ita ₦180,000.
Wannan matashi da kuke gani sunan shi Jonathan Rabi'u daga Sabon Garin Kurmin Kogi, wanda aka kama shi aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 3 ko taron ₦180,000 sanadiyan satan mashin da suka yi kuma suka shiga hannu. Wakilin Musulman Sani Muhammad tare da Anas Garba Gusau sun zanta da wannan matashi, ga kuma yadda zantawar ta kasance.
Cikakken sunanka?
Jonathan Rabiu.
Jonathan, daga wani gari?
Daga Sabon Garin Kurmin Kogi.
To gashi kai ma ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda Alhaji Mahadi Shehu ya kuɓutar daga wannan gidan yari da ke nan Zaria. Laifin me kai aka kawo ka gidan yari?
Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, laifin sata ne. Mashin na sata. Na sai da ita ₦180,000.
A ina kenan?
A Gafan can hanyar Kano.
Hanyar Kano. To daga ya aka yi aka kawo ka kuma Zaria?
Eh, bacin mun dawo ne, mai mashin ɗin ya sa 'yan banga suka kama mu.
A nan Zaria kake zama?
A'a, ina zama a cikin garinmu ne, Sabon Garin Kurmin Kogi. Bacin mun dawo ne, shine wanda muka je muka sayar da shi tare. To kuɗin da na bashi nashi shine bai iya kashewa ba, ya je yana ta kashewa anyhow, kuma mutane sun san ba wai kuɗi ne yake da shi ba. Shine aka kama shi, aka je ana challenging ɗin, sai ya faɗa ya ce gashi mu muka ɗauki mashin ɗin.
To kenan ka saba da kai da abokin naka kuna ɗauke-ɗauken kayan mutane?
A'a, wannan dai in dai mashin ne, wannan ne kawai karo na biyu.
To ba ga mashin akwai wani ɗauke-ɗauken kenan da kake a baya?
Gaskiya waya ne kawai.
Wayan hannu? To an taɓa kama ka baya ga irin wannan lokaci, an taɓa kai ka gidan yari?
A'a.
Ba a kai ka gidan yari ba, amma an sha kama ka. To
Amma tun a station muke sasantawa su sake ni.
To yanzu ana iya cewa dai ga ka a gidan yari kuma Alhaji Mahadi Shehu ya kuɓutar da kai. Shekara nawa aka yanke maka?
Shekara 3.
Shekara 3. Tara kuma fa?
Ko 180,000.
Tara. Ko kai shekara 3 ko 180,000. To ba a biya tarar ba ne ya kasance aka ɗaure ka?
Eh.
'Yan uwanka fa?
Ni iyayena duka sun rasu, daga ni sai ƙanwata sai kakata ne muka rage.
Baka da iyali?
Gaskiya.
To yanzu ya za ka bayyana wannan rana da shi Alhaji Mahadi Shehu ya zamana ya kuɓutar da kai bayan ya biya tara da diyar da aka yi maka?
Gaskiya na ji daɗin wannan rana. Sai na ji kamar yau na fito duniyan ma gaba ɗaya. Babu abin da zan cewa wannan bawan Allah sai dai Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
To duk da cewa Jonathan Rabi'u ya bayyana cewa shi fa maraya ne, kuma idan kuka ji a cikin hiran ya bayyana cewar baya fa satan mashin, shi dai ya fi ƙwarewa gurin waya, amma ya yi nadama. To Allah ya sa mu dace.